Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Nancy 'yar ƙarya kashi na 7, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau Juma'a da fitowar Suhailat wata ƙawarta mai suna Nusi ta zo. Momi take ce mata ba na hana ki fitowa ba, ku shiga ciki. Da shigar su suka fara hira sosai kuma hirar duk ta inda za a maida Khalil masoyi ake yi. Nusi da shekaru bata fi shekaru 23 ba, amma bata yi aure ba, sai dai shi'umanci irin nata sai ita. Wani turare ta ciro cikin wandonta ta ce, kin ga wannan gudunmawa ta ne, ba na son tarkace wallahi. Kika yi wasa da turaren nan, to Khalil zai iya kubce miki. Matsowa Suhaila ta yi ta gwanin Nusi ta ce, ni fa in dai Khalil zai zamo nawa, ni kaɗai to ina murna. Dariya Nusi ta sa ta ce, ba ki da dama, gaskiya kin shige da yawa. To ya zan yi da turaren, cewar Suhailat. Nusi ce ta kashe mata ido ta ce, ina son ki bani tukuici. Zaro ido Suhailat ta yi sai dai wani abu da mai karatu bai sani ba shine duk wanda Nusi ta ba umarni to kwarjininta shi ke sa ba a yi mata musu, kasancewar bokaye kuma yare kala-kala take amfani da su. Yanzu haka ma ba ta gaban iyayenta, a makaranta suka haɗu da Suhailat. Gaskiya Suhailat ba ta taɓa aikata wani iskanci ko akasin haka ba, ita dai barta da rashin kunya. Ta ce to mai Nusi tukunci me zan baki? Magana ta raɗa mata a kunne sai suka tafa, daga ƙarshe suka tashi daga wajen. Na san dai kun maso ku ji wai da wa Nancy ta haɗu ne, sannan kuma na biyu wani tukuici Suhailat za ta ba Nusi. Kar ku damu mu je zuwa a nan gaba. Sanye yake cikin baƙin yadi mai laushi ga sheƙi, fuskarsa na sanye da baƙin gilas wanda ya rufe kyawawan idanunsa. Gyara tsayuwarta ta yi ta ce Khalil. Lumshe idanu ya yi murmushi ya yi tare da cewa mai kyau kin manta da ni ko? Hawayen da take ƙoƙarin tarewa ne suka yi nasarar zubo mata. Ya ilahi ya faɗa lokacin da ya buɗe murfin motar yana shirin fitowa. Ji yake yi kamar ya rungume ta ko zuciyarsa za ta yi masa daɗi. Juya masa baya ta yi tana share hawayen fuskarta. Takowa yake cikin takama ya iso gurinta ya sunkuce ta tana ƙoƙarin sauka. Amma babu hali saboda Khalil ɗin ba rago ba ne, ya sa ta mota kiyewa motar suka bar wajen. Sun yi tafiya mai nisa babu mai magana sai sanyin AC da ke kaɗawa haɗe da turaren mai ƙamshi. Wuraren da Khalil ke shiga tun da ya zo Abuja ba ta taɓa shiga ba. Ganin yana shirin shiga wani katafaren waje mai kama da zoo ya sa ta ware ido ba ta dai magana ba. Da shigar su wajen aka kalli Khalil ya ciro kuɗi ya ba da aka ba su wani kati. Yana tafe tana bin sa a baya. Mutane ta hango iri-iri har da su Turawa da sauransu. Kowa ka gani a wajen tafe take da saurayinta. Wasu na ɗaukar hoto, wasu kuma na wasa da flowers, wasu kuma na wajen cin abinci. Wani waje ta ga Khalil ya shige yana yi mata nuni da ta yi sauri. Da shigar su ta hango kayan ciye-ciye wanda ta sani da wanda ba ta sani ba ma. Khalil ya ce zo ki zaɓi abin da ranki ke so. Shiru tai tana kallon shi, ƙarar wayar shi ce ya sa ta kuma mai da hankali wajen kallon shi. Tsaki ya ce ke wace irin daƙiƙiya ce? Me na ce miki jiya? Kar ki damu zan baki mamaki, ba laifinki ba ne. Ya kashe wayar, kuka na ta fara ta fice a guje tana kuka. Khalil ne ya samu waje ya zauna yana cewa wallahi Suhailat kar ki yi tunanin farin ciki za ki tarar a gidana.
Za ki ga akasin haka. Wasu 'yan mata ta hango sanye suke da dogayen wanduna na jeans da suka kama jikinsu. Ɗayar ce ta ce, "Dan Allah sister, zo ki raka ni wajen wancan kyakkyawan, ina son mu zama ƙawaye da shi." Tashi suka yi suka nufi wajen da Nancy ke zaune tana kuka, tana ganin mutane sun doso wajenta ta fara share hawayen fuskarta. Sallama suka yi, bayan ta amsa musu ne suka fara janta da hira, kasancewar sun ga ba ta cikin walwala. Ta ɗan sake musu sosai. Ɗaya ce ta ce, "Ni sunana Jamila, ita kuma wannan sunanta Karima." "Masha Allah," Nancy ta ce, tana ƙare musu kallo saboda ta san dukansu ba ajinta ba ne. Jikinsu ma ya nuna daga inda suka fito. Karima ce ta ce, "To baki faɗa mana sunanki ba." Murmushi Nancy ta yi ta ce, "Sunana Nancy." "Nice name, Karima," ta ce lokacin da take riƙo hannun Nancy. "Amma Nancy, na ga kamar kina cikin damuwa." "Eh," ta ce, can kasan zuciyarta ba ta son su san halin da take ciki, amma lokaci guda ta ji ta yarda da su. Kwashe labarin soyayyarsu da Khalil ta yi da kuma labarin Suhailat ta ba su, babu abin da ta ɓoye musu. Murmushi suka yi suna cewa, "To yanzu ai ke ce da laifi saboda da ya ce dadinsa." Hango Khalil ta yi yana shirin tahowa wajen su ta katse zancen da take. Hakan ya sa Nancy cewa, "To yanzu dai ku ba lambar ko ma ƙarasa magana in na koma gida." Khalil na ƙarasowa ya ce, "Sweetheart, zo mu tafi." Karima ce ta kashe mata ido ɗaya alamar ta miƙe. Gaishe shi Karima da Jamila suka yi cikin sakin fuska ya amsa. Daga nan suka yi sallama da Nancy. Bayan sun yi musayar namba sun ɗan yi nisa kaɗan, Khalil ya ce, "Daga haɗuwa har kina ba su namba ko?" Nancy da dama jira take yi ya mata magana, ta sanya murya ta ce, "To ba gashi sun sa ni dariya ba?" Ta da ido tana cewa, "Har sun sa na mance da fushin da nake yi da kai." Wata tsadaddiyar dariya ce ta kubcewa Khalil har yana rawa tsabar farin ciki, har ƙoƙarin mota yake. Ja da baya Nancy ta yi ta ce, "Haba mijina." "Me?" ya ce. Allahu Akbar, ya ɗaga Nancy sama yana juyi da ita. Nancy na ƙoƙarin sauka saboda lokaci-lokaci tana tuna nasihar Umma. Rike ta kamar wata bebi yana ƙarewa fuskar ta kallo. Wani kyau ya ga ta ƙara yi, maimakon ta hanyar motar su ta wuce. Ina ai sai ta ruga da gudu ta shige cikin wasu fulawoyi masu ban sha'awa. Binta ya yi da gaggawa suna ta dariya. Karima ce ta hango su ta taɓo Jamila ta ce, "Kalli masoya, kamar ba ita ba ce mai kuka. Kin ga yanzu ƙarfe 4, zo mu tafi kar Daddy ya mana faɗa." Tafiya suke yi suna waigen su Nancy. Dubu agogon da ke hannunta ta yi ta ga 4:20, zaro ido ta tana cewa, "Mijina, zo mu tafi. Lokaci ya tafi da yawa." Khalil ne ya ce, "Kina son katse min jin daɗi ko Nancy?" Ita ce ta maraice fuska ta ce, "Ni kuma kana so Umma ta yi min faɗa ko?" Dariya suka yi, daga nan suka yi mota. Direbin yake cike da annashuwa yana kallon ta, ita ko ta kashe mai ido. Da isowarsa unguwarsu Nancy ya miƙa mata leda mai kyau ya ce, "Na ce ki zaɓi duk abin da ya yi miki, to kin ki zaɓa, ni gashi na zaɓa miki." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya ƙara buɗi." Wani farin ciki ne kuma ziyartar zuciyar shi ya ce, "Amin sweetheart, to ki gaida Umma, an jima za mu yi waya." Hannu ta daga masa tana cewa, "Don Allah ka gaida Mommy." Ta haɗe hannuwanta biyu, "Please." "Ok, ai kuwa zan isar da saƙo. To bye, ka kula min da kanka." Ta shige gida da gudu. Girgiza kai Khalil ya ce, "Oh Nancy ba ta girma." Yau Asabar yau ne ya kama dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Ibrahim Khalil da amaryarsa Suhailat a kan sadaki mafi albarka 100,000. Kowa ka gani fuskarsa cike da annuri. Daddy ranar Juma'a suka tafi, yau za su koma gida. Ango ko abokan shi bai gayyata ba, bare su san da labarin bikin. Ana ɗaura aure ya zarce airport saboda komawa gida. Zaune take da ƙawayenta, sirrika suke bata Na musamman kama daga ranar da Khalil ya shigo ɗakinta. Da sallama ta shige gidan, zaune ta tarar da Umma ta zuba uban tagumi. Ajiye jakar hannunta ta yi tana cewa, "Umma, lafiya?" Umma ce ta dube ta ta ce, "Yanzu kin kyauta kenan, ce min kika yi ba za ki daɗe ba. Amma me yasa yanzu ba ƙarfe 4 har da 40?" "Ki haƙuri Umma, Khalil ne ya ganni a hanya sai da muka je unguwa shine fa ya kai mu wajen shaƙatawa." Murmushi Umma ta ce, "Khalil ɗan albarka ne. Umma, kin ga abin da ya bani." Buɗe ledar Nancy ta yi, ganin su chocolate da su snacks da sauransu. Bandar ɗin 'yan ɗari ɗari sababbi ta gani. Zaro ido ta tana cewa, "Umma, kin ga har da kuɗi." Albarka Umma ta dinga sanya wa Khalil. Daga nan Nancy ta shige domin yin alwala. Misalin ƙarfe 5 jirgin su Suhailat ya sauka Abuja, mutane 'yan biki sun zo airport su cike da farin ciki. Da isar su gidan su Khalil aka wuce da ita, sai da Momi da Dadi suka yi mata nasiha, sannan aka wuce da ita gidanta ita da ƙawayenta da Nusi da Ruki. Karewa gidan kallo suke yi. Duk iyayensu ba su isa su ce gidan bai yi ba, kasancewar komai na more rayuwa an sa, babu abin da babu. Kuma komai ya tsaru. Ɗakinta aka wuce da ita, bayan sun zauna ne suka fara hirarsu ta 'yan duniya. Nusi ce ta dubi Suhaila ta ce, "Baby, ba mu ƙarasa shirin nan ba saboda daga yau an yi final, ni dai fitowa ne, ko me za su ce oho musu." Khalil ne a kwance shi da Kebi suna hirar bikin shi. Kebi ya bugi kafaɗar Khalil ya ce, "Ango, tashi raka ka, kar dare ya yi nisa." Harara ya galla Kebi wanda ya sa shi rufe baki. Juyi yake yi amma ya rasa mai ke yi mishi daɗi. "Wayyo Allah na," ya ce lokacin da ya tuno da cewa wai aure aka yi mishi. Lambar Nancy ya lalubo kana ya danna ya kira. Ringing biyu ta ɗaga tare da cewa, "Assalamu alaikum mijina." Cikin kasan zuciyar shi yanayin sanyi ya ce, "Ina ma ke ce matar da aka ɗaura mana aure yau, wallahi da an koyar da ke makarantar soyayya, wayyo momina." A zabure Nancy ta miƙe haɗe da cewa, "Tab, lallai ma." Ta kasa magana sai wasu zafafan hawaye da ke ambaliya a fuskarta. A firgice Khalil ya miƙe cikin tashin hankali. Kebi daman ya san hakan za ta iya faruwa saboda Khalil bai iya ɓacin rai ba. Washegari su Nancy da Ruki suka wuce London, jirgin safe suka bi bayan sun kammala shawarwarinsu. Misalin ƙarfe 7 na dare, zaune yake a ɗakin Momi kanshi a ƙasa yayin da kunnuwansa ke saurarar maganarta. "Khalil, ni kaina ba a san raina dadinka ma wannan zaɓin ba, saboda na so a ce ka auri wacce kake so, amma har yanzu lokaci bai ƙure ba, sai dai shawarar da zan baka, kar ka wulaƙanta 'yar mutane. Ka sani yanzu amana ce a wajenka, ka yi ƙoƙari ka sauke haƙƙinta da ya rataya a wuyanka don Allah. Khalil, kar ka zamo silar ɓata zumuncin ku." Duk wani Momi yayi yana share mata hawayen da suka zubo mata ya ce, "Momi, kin san ba na yi miki ƙarya, to gaskiya wallahi ba za ta samu dukan abin da kika ce ba, amma za ta samu kaɗan." Albarka Momi ta sanya mishi tare da haɗa masa shayi mai kayan ƙamshi. Sai da ya sallar isha'i sannan ya nufi gidan amarya. Jin alamun shigowar motar shi ya sa ta ƙara buɗe siket ɗinta. Ta shafa wannan turaren da kuma kasanta, ga kuma wasu rikirkitattun humra da mominta ta bata. Tunda Khalil ya doso falon ya shaƙi ƙamshin turaren da Suhaila ta sa, ji ya yi lokaci ɗaya gaba ɗaya mood ɗinsa ta sauya. Wani irin abu aka motso mai da shi a turaren, ga kuma mutuwar jiki. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Salam.